Na Binta Yusuf Malumfashi. Matsayina a gurin Muhammadu Shahid mahaifiya ce a gare shi.
Shi ne ɗana na uku a wajen haihuwa. Sannan kuma Shahid Muhammad mutum ne wanda yake mai ɗabi'u na ƙwarai masu kyawu da kuma manufofi ingantattu. Domin yana da hadafi da manufofi da kula da addini. Wannan makaranta da kake gani makaranta ne na assasa ta shekara 32 ta wuce wannan makaranta tana, kuma an haife shi ne a ƙarƙashin harkar islamiyya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki, wanda shi ne ɗana na uku kamar yadda ce maka, kuma yana da ɗabi'u kyawawa da manufofi ingantattu. Tun da ya taso, ya taso da cikin wannan harkar islamiyya, kuma alhamdulillah a nan ciki ya taso ya girma, kuma yana daga cikin masu taimaka ma wajen kula da wannan makaranta insha Allah.
To, ni na san ɗabi'un shi, yana da ɗabi'a masu kyau. Inda a cikin ɗabi'un shi ba ruwan shi a wannan irin kace na ce haka, a zo ana rigima da shi cikin jama'a. Kuma ko da ana irin wannan ma zai nemi ma a samu maslaha a cikin hidimai. Kuma ba za ta yiwu ga ana yi da shi ba.
A gaskiya abin da na sani ga rayuwar shi Shahid, mutumi ne mai son addini, kuma sannan gashi da son 'yan uwan shi, kuma sannan gashi da son zumunci. Duk inda wani ɗan uwa nashi yake, yana ƙoƙarin ya bibiya ya je inda yake.
Na ɗaya dama ya yi karatun Ƙur'ani ya sauka, sannan yana lizimta littattafai na addu'o'i, sannan kuma a daren duniya yakan gudanar da salloli na tahajjud, wanda duk inda ya ji wata addu'a ko makamantan haka abinda za ka karanta ya zama ka samu kusanci da Allah, to yakan yi ƙoƙari don sai bayan rasuwar shi ma muka samu wasu takardu da rubuce-rubuce na biro da wanda suka yi photocopy wanda suke nuna alami ga cewa yana karanta su a daren shi da kuma wasu lokuta da aka nuna karanta wannan abun yana da falaloli ko fa'idoji ko samun wani matsayi, musamman a ce in ka karanta wannan zaka samu shahada. Sai bayan rasuwar shi ma ne cikin kayan shi muka gansu da kuma inda yake sallar shi ta dare.
To kamar wata dai haka a nan waje in ana rigima haka zai iya zuwa ko da ba da shi ake yi ba, ya zo a sasanta mutane duk don a zanna lafiya. Sannan kuma ko da in ya fita waje can wurin da yake kasuwanci, ba ruwan shi kaji ana cewa yau ga shi ya ma wancan wani abu. Ko a ina da ka in ka je kana tambayan mutane yaya ɗabi'un shi, za a gaya maka yana da ɗabi'a masu kirki. Ko da ko ba a gaya maka shi da ka gan shi za a gane cewa mutum ne na kirki.
Gaskiya a wajen ibada yana riƙo sosai. Don ran nan cikin kayan shi haka na hiddo wasu addu'o'i da can inda yake kwana. Haka in na je ma lokacin ni nake nannaɗe mai ma shinhiɗar da ya sallai. Akwai shi da tsayuwar dare sosai, kuma yana lizimta azumummuka, yana yi azumin nafila Litinin, Alhamis, duk yana yin wa'innan. Kuma dama shi lokaci bayan lokaci ko magana muke da shi ya ce shi dai Allah dai ya ba shi shahada, shi dai yana sha'awar ya ga ya yi shahada. Na ce ai ita wannan ciyarwa ce wanda Allah ya ci da zai samu. Lokacin da muka je tattaki muka dawo, haka yara suka dama Muhammadu ka so mana kankana, ce kun dame ni, amma komi lokaci ne. Daga wannan tattakin ni na ma gama tattaki. Sai suka ce kai saboda me zaka ce haka? Ya ce ni na san abin da ba ku sani ba, shi yasa na ce muku haka.
Kuɗi an haife shi a 20 ga watan 7 1995 a ranar Juma'a, wanda kuma ya yi shahada a ranar 13 ga watan 12 2015, in ka haɗa kwata-kwata shekarunsa 20. Amma a cikin waɗannan ɗan ƙanƙanan lokaci da ya samu rayuwarsa, ya zamo mutum ne wanda yake yadda kake gana ɗin har ma ya fi ne girma haka, ya fi ne auki. Ya zamo yana taimaka man ta ɓangarori daban-daban musamman a ayyuka. Ni mutum ne wanda yake hulɗa da almajirai da hidima ta gona da sauransu dai haka, duk da ina aikin gwamnati na koyarwa misali. Amma ko a shekaran da zai rasu kusan ayyuka na gona shine riƙa zuwa yana abu na kansa. A cikin wa'annan 'yan ƙanƙanan shekaru da ya samu, ya zamo za ka ga cewa Allah ta'ala ya bashi wasu irin mu'ujizozi ko kuma a matsayi na ƙasassan girma, a inda Yanzu zai ɗauki buhu duka zai kawai ɗauke shi haka ya ɗora kan mashin ko kuma ya sauke ko ya ɗauko shi daga waje ya shigo da shi cikin gida. Sannan anytime idan wani abu ya faru a Zaria ko kuma a cikin harka Islamiyya, yana cikin 'yan gaba-gaba wanda za ga an tura ko sun tafi domin gudanar da wannan abubuwa. Yana zuwa duty Zaria, yana gudanar da ko a lokacin da aka riƙa tura 'yan tauri a wasu wurare, musamman zuwa gidan malam, ko a hotunan sannan aka yi scanning ma za ga irin yadda suka je suka ba da gudunmawa domin kare rayuwar malam da harkar Islamiyya. To mutum ne wanda yake bai da wani hadafi ko guri wanda ya wuce a ce ya zamo ya hidimta ma addinin Musulunci. Wannan abu yana Amurka. Na yi masa wata wasiya a wani lokaci, nake cewa kaga ni mahaifina mu biyu ya haifa maza, mai bi man ya rasu, sai yan uwana mata biyu, amma ko da na yi shahada ka kula man da wa'annan tsofaffi yadda ya kamata. To cikin hukuncin Allah sai suka yi wafati kafin shi. A yake ce man duk yadda kake tsammani insha Allah waɗannan magabatan naka ba za su shiga problem ba ma dama ina raye, saboda na ga irin yadda kake kula da su da irin yadda kake gudanar da al'amuran su, kuma insha Allah in dai ba a yi abin da ya wuce wanda kake ba, to ba za a yi na ƙasa da abin da kake ba insha
Da yake yi na babban abin al'ajabi, za ga in ya maka magana ba ta zama ƙarya ba. Inda yana yin magana ce wacce in ya maka ita dole in ya gaya maka kai daga sanda ya gaya maka ita in ka fara aunawa za ga abun yana baka al'ajabi. Inda ko a lokacin da ya tafi ya yi magana cewa in gobe ba lallai a gan shi ba. To shine sai abin yake mamaki tunda ni ya sami in yi magana da shi. Abin yake mamaki yake cewa in yafe maya. Na ce to na rasa ma to me zan ce maya. Da ya ce na yafe maya. Sai ya ce me ya faru? Sai yake cewa shi gobe zai tafi kuma in ya tafi ba lallai na ƙara ganin shi ba. Sai yake cewa to me ya faru? Sai ya ce min zai je Zaria. Ya ce min to shi kenan. Na yafe mai muka gama magana da shi nan. Sannan kuma da safe ya zo muka yi bankwana ya tafi.
An haifi Shahid Muhammad Idris a ranar Juma'a 20 ga watan 7 1995, wanda kuma ya shahada kamar da ce maka a ranar 13 ga watan 12 2015, wanda jimla a rayuwar shi yana shekara 20. Ya yi makarantar firamare a wannan wata firamare da ake ce musamman firamare na 2005 zuwa 2008. Ya yi 1990 zuwa 2005. Sannan ya yi junior secondary school a Community Arabic College daga 2005 zuwa 2008. Sannan ya yi Science Secondary School Bindawa daga 2005, 2008 zuwa 2011, a inda ya koma a wannan makaranta inda ya fara abin nan, nan kuma ya gabatar da ya karan ya rubuta jaraba shi ta WAEC a Community Model Arabic College a inda 2013, bayan an yi mashi saukan Alkur'ani a 2013. Sannan ya shiga makarantar koyon sana'a wadda ake ce ma BATC Malumfashi, ya Building Department daga 2014 zuwa 2015. Sannan a dama yana sana'a, koyon sana'a, na tura koyon sana'a wajen Mai Haja Soft Drink, yana daga cikin wanda suke gudanar da yana koyon sana'a a wurin. Sannan kuma yana shirye-shiryen tafiya jami'a. Haka wannan waƙiya ta uku ta faru ta Gyallesu, a inda ya tafi abin da zai faru ya faru, Allah ya azurta shi da shahada.
Maganar mu ta ƙarshe wacce ya iske yana kasuwa, yana shago da daddare, wacce ina zanne ya zo ya kira ni. Da ya kira ni muka fito nan waje, shine a nan ne yake gaya min cewa zai tafi. Yake cewa to ina zai tafi? Da tun da daddaren ya so ya tafi. Amma saboda mun yi magana da shi, na ce mai kar ya tafi, ya bari sai da safe. Tun a daren ya riga ya gama shiri, kuma duk da cewa ba kowa sani ba.
Ne ya ce ai kin ji sojoji ne sun yi zobe a Husainiya suna ta halbe-halben mutane. Na ce to me ke faruwa? Ce shi ma gaskiya bai san abin da ke faruwa ba, amma zai je Fodiya ya jiyo. To da ya hita ya je Fodiya shine sai aka ce ai An zo canza tuta ne, shine suke cewa an tare masa hanya, kawai sai suka hau halbin mutane. Sai na ce to shi kenan yanzu za ku ta? Ce ina ce to Allah ya ba da sa'a. Har ya tahi sai ya dawo ya ce to yanzu ba kuɗi a hannun shi, amma bari ya je ya samu abokin shi ya ji in tahiya na nan za su tahi, in kuma he da safe shi kenan. To he da ya tahi sai shiru bai dawo ba, sai bayan isha'i sai gashi ya shigo. Ya ce ai tahiyan nan ko sun tahi yanzu an ce ba yanda za a su iya shiga Zaria, ba shiga ba hita. Sai da gari ya waye sai ya dawo. Da ya shigo nan cikin gida ya iske ni zaune a ɗaki. Yana tsaye bai kai ga ma yi min maganar da zai min ba, ya aka bugo mashi waya. Ya aka ce don Allah su gaggauta su zo gidan malam an kewaye shi, shi ma banda Husainiya gashi ita kuma duk an rugurguza ta. Sun saka mata bam ta rugurguje. Kawai a lokacin nan ban san sanda kuka ya zo man ba. Na ce to yanzu tahiyar za ku? Ya ce insha Allahu shi yanzu ya ƙagara ma da ya je Zaria ne, ce saboda shi bai ga amfanin ƙarhin da Allah ya bashi ba. Saboda a ce malam yana cikin wani yanayi da ƴan uwa da aka ritsa, amma su suna nan gida hankalinsu kwance, ba zai iya ba.
To a wannan dare ya yi wasiya, ya yi maganganu, har wata kaka tashi dan kada ma ya gaya mana ko wani hankali tashi ko wani makamancin haka. Ya kira kakarsa haka yake ce mata, a to alƙawari na da Allah ya cika. Ina maki wasiya ko ina baki haƙuri, ina baran addu'a da yafiya, saboda gobe zan yi shahada insha Allah. Na samu yaƙini tabbas. Yake ɗauko ta addu'a ke cewa kin ga wannan ce na karanta kuma Allah ya bani yaƙini. Saboda haka ki haƙuri ki yahi mini. Zan tafi gobe zan yi shahada amma ba za a gaggawa ta ba. Yayi wasiyoyi da yawa haka yake daga cikin abin da ke ce to ni yanzu ya zaki ma haka ina jiran in yi takaba ko wani kaza kaza, ta ce a ki yi haƙuri. Na zo in ban kwanaki mu yahi ma juna ba za a gaggawa ta ba. Amma gobe zan yi shahada Allah bani yaƙini. To da aka wayi gari ya zo ya same ni, muka yi gaisa da shi. A nan inda kake gani ya zo tsuguna muka gaisa da shi, to baba sai a yahi mana za mu tafi domin abin da ke faru a Zaria ɗin nan. Na ce Ubangiji Allah ta'ala sa a je lafiya kuma Allah ya baka nasara. Muna maka fatan alkhairi, duk wani abu da ke tsakaninmu da kai na kusakurai na yahi maka. Sannan duk wani alkhairi zaka iya cimmawa a rayuwarka ina maka fatan alkhairi, Allah ya tsare sauka lafiya.
Ya kama hanya har ya tafi sai ya dawo, da ya ɗauki jaka ya ce kin ga wannan jaka ba tawa ba ce, ta abokina ce na ara, ni kuma an ari tawa, kada in ta jakan nan ta halaka ba daɗi. Sai ya maido da jaka ya aje. Shi kenan sai da ya aje wannan jaka. Ina dai nan zaune muka je Fodiya.
A lokacin da suka isa ya bugo waya yake ce man ga sunan wurin a sojoji sun rutsa da su ko ta ina. A yanzu gidan malam ko ta ina halbi kake ji. Amma cikin hukuncin Allah kimanin 11:30 sai ya bugo waya ya ce to a dai ƙara mana addu'a da kuma yafiya domin muna ganin alamun nasara tana kusatowa, domin ko a halin da muke ciki a yanzu na an rutsa mu ko ta ina ba inda zaka iya fita domin an rutsa da gidan malam, kuma muna nan gwargwadon iko muna ba malam kariya. Kuma an halbe ni a ƙafa, amma halbin nan bai hana ni ba da gudunmawa da ya kamata in ba da ba. Saboda haka muna barin addu'a da yafiya, na ce Allah ta'ala ya zamo gatanka, Allah ya kare ku, Allah ya taimake ku. Da fatan Allah ta'ala ya haɗa huskan mu a Allah saraka da annabi rahama, kuma na fata Allah ya amshi ku a matsayin shahidai. Duk abin da zai faru ka tafi zuwa ga Allah baka da matsala. Wannan ita ce magana ta ƙarshe.
Sai da ina kwance da daddare kawai sai na ji kamar an taɓa ni haka, sai na miƙe, sai na koma dai na zauna. Zuwa can sai na kwanta, sai bacci ya ƙara kwashe ni. Sai na ji an ce ke kin kwanta ki bacci, ga yaron ki can Allah ya bashi shahada, ki tashi ki yi sallah, ki roƙi Allah, ki gode mashi akan wannan ni'ima da ya baku. Na tashi na zauna, na hito ne alwala na koma kamar yadda aka umarta a mahalkin nan, duk sai na yi haka. To he da gari ya waye ma ne shi mahaifinsu sannan yake ya zo nake ce mai ni yau ka ji ma mahalkin da na yi. Ya ce to ai kin ji tun jiya ban dai faɗi maki ba kada ko hankalinki ya tashi. Sai na ce to shi kenan Allah ya sa mu dace.
Babu shi babban abin da ke fasa ni kuka. Yawan yadda muke zannawa mu fira da shi.
Yana tare yana bani shawarwari na halin abin zai kasance, halin abin da muke tare. In yana bani wannan shawarwarin, to wannan abun shine abin da yake fara samun tun farko a rayuwa. Ya ga cewa wannan abin da yake faɗa mani yau gashi bai faɗa mani, ko kuma a ce ba wani wanda zai riƙa faɗa min abin kwatankwacin abin da ke gaya mani. To wannan abin idan na tuno shi yana bani.
Gaskiya idan na tuna shi saboda irin ɗawainiyar da yake mani, ko ta cikin gida haka, ko sukola, ko wani taimako haka, idan ya shigo ya ganni haka dai zai yi ƙoƙarin ya ga ko haka in raina ya ɓaci, zai yi ƙoƙarin ya ce me ke damun ki, in nuna mai dai ba abin da ke damuna, ya tsaya ya matsa man dai. Sai na ya matsa min, sai na faɗi mashi abin da ke damuna, in ce mai kaji kaji kaji. In wanda zai iya man ne ya ce to ki yi haƙuri. In wanda zai ban shawara ne zai bani shawara. In kuma wanda zai man nasihohi ne haka zai tasa ni ya ce kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji, kowa da kika gani da irin jarabawar da Allah ke yi mashi.